Idan ya zamana aka ce za a mai da ƙasar jam'iyya ɗaya kamar yadda ake yi a wasu ƙasashe, musamman irin ƙasashen Larabawa, za ka tarar da cewa ana yin mulkin kama karya ne. Ba wani opposition, ba wani wanda zai fito ya ce a'a, wannan abun da gwamnati take yi ba ta daidai ba. To shine amfanin ƙasa wadda take da jam'iyyu da yawa. In ka kalli kamar Amurka, za ka tarar jam'iyyu ne masu ƙarfi guda biyu, da Republican da Democrat, da ma wasu liberal da kuma wasu da za su fito independent. Kuma haka za a yi zaɓe, haka za a buga. In wannan yana mulki, za ka ga wannan yana nuna masa kurakuran shi, sai ka ga jama'ar gari suna samun ci gaba, ana gyarawa. Amma idan ya zamana aka ce a'a, jam'iyya ɗaya za a yi, to za ka tarar da wannan shugaban ana kamar bauta masa ne. Abin da ya ce daidai shine daidai, abin da ya ce ba daidai ba shine ba daidai ba. To wannan hanyar aka ɗauka, shi yasa suka fara yin kamfen tun yanzu. Kuma daidai ne INEC ta tsawatar da su, ta nuna musu wannan abin da ake zai haifar mana ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Idan ɗan siyasa ko wanda yake jagorantar mutane yana jin irin wahalar da mutane suke ciki, za ka tarar daga baki ɗaya duk wani wayewar garinsa, tunaninsa wane aiki za a yi wa ƙasa, wane aiki za a yi wanda zai kawo maslaha ga mutane. Amma daga lokacin da ɗan siyasa babu abin da yake gabansa zai zaɓe, za ka tarar da cewa ƙasar akwai matsala. Kuma yanzu ka duba a Najeriya da muke ciki, za ka tarar da 'yan siyasa albashi, ɗan siyasa shi yake ɗaukan albashi. Duk wani ma'aikaci, soja ne, ɗan sanda ne, likita ne, Farfesa ne na jami'a, ba abin da yake ɗauka. Albashinsa ba zai iya ciyar da iyalinshi ba, bari har ya ɗauka ya ce zai kayan sawa na jikinsa. Duk ka kalli mutane za ka ga duk rigunan mu duk sun yayyage, duk wuyan ya zuƙe, duk wuyan mu ya faɗa cikin riga. Saboda abin da ake baka na albashi ba ka iya cin abinci da shi bare kai wani abu. Su kuma 'yan siyasan, ka je ka gani duk inda ɗan siyasa yake, za ka tarar ya sai wa yaransa mota, kyautan mota, kyautan mashin, ba wani abu ba ne a wajensu. Kuɗin gaba ɗaya na ƙasar ya koma hannunsu, wanda kuma abu ne da ya kamata ita ƙasar da kuma 'yan ƙasar su tsaya su lura a kai. In aka ci gaba haka, to fa wannan abun za a iya samun matsala nan gaba.